إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 143, yau 3 ga watan 7, watan Rajab, bayan shekarar hijira ta 47 bayan 1000, yau 23 ga watan 12 watan Disamba shekarar 2025. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 415, 415 min al-yasar, daga hagu, min al-a'la, min a'la safha, daga saman feji. Littafi irin nawa shafi na 680, 680 daga ɓangaren dama, shi min a'la safha, daga saman feji. Wannan shine ƙarshen fakara da malam ya kawo a wannan littafi mai albarka, As-sunnatu makanatuha fi tashri' al-islami, kuma kusan shine khulasatu ma zakarahu fil kitab, kamar khulasa takaicewa ce da kuma summary abin da ya tattara ya ambata a nan. Za mu ji yadda ya shigo da ƙarfi haka ya fita da ƙarfi, yadda ya shigo da kishin sunna haka ya fita da kishin sunna, yadda ya shigo da ƙoƙarin kare sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ma ke duk wani munkiri ga sunna da wanda ke so daidaita sunna. To haka ma ya ƙare wannan littafi shi ma da zafi da ba da hujja. Hakika wannan faƙara ya sanya mata suna da cewa la ya adu wallah, wato ba zai taɓa yiwuwa ba ya kai abokin gaban Ubangiji a sakan maka mara a baka ka tayin ɓannaka yadda ka ga dama, kana daidaita sunan ma'aiki sallam, kana ɓata hadisansa, ka yadda da wanda ka ga dama, ka ƙaraita wanda kake so, ko ma ka ce kwata-kwata ma baka yadda da su ba. Ya ce la ya adu wallah, bi ma'ana duk wanda bai yadda da sunna ba adu wallahi ne. Duk wanda zai ce wani hadisi ya inganta amma shi a ganinsa bai inganta ba saboda ya ci karo da fahimtarsa, ya zama adu wallahi, ya zama abokin gaban Ubangiji. Kace sanutariduka bil haqq, za mu bi ka duk inda zaka shiga, da gaskiya za mu bi ka, da hujjoji da barahin as-sati'a, hatta yarghima Allahu anfak, har sai Allah ya kifar da hancinka akan ƙasa, wato Allah ya tona maka asiri, ya Allah ya baka kunya, ya daidaita manufarka, ya lalata tsarinka. Wannan faƙara ta dace a gaya wa duk wanda yake fitowa a wannan zamani, ya fito kafafen sada labarai, social media, ko kuma gidan TV na musamman, yana magana a bisa harigido, rashin tsari akan sunnan ma'aiki sallam, mutumin da bai karanta sunna ba a wajen malaman sunna. Shine da matsalar da muke fama da ita, mutum bai karanta abu ba a wajen malamai, kawai dan ya iya larabci da fassara da karantawa shikenan ya ɗauki hadisai ya musu karan tsaye. To wannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba, ba za a taɓa barinka ba, sai dai in ba kai ka bayyana ba. Alhamdulillah, Allah ya sakhare mana malamai, zaratan malamai masu kutse cikin littattafai kala-kala, wanda idan wani malamin bai ji ba, wani malamin zai ji. Wani malamin ma da baya ruwansa da irin wannan ba da amsoshi, yanzu ya fara, ya ci mara, ya ci mara, ya ɗaure hannunsa, duk inda ya ga irin waɗannan mutane baya barin su. Shi yasa mu ma ba za mu gushe ba a wannan masallaci na marigayi Sheikh Dr. Amin Din Abubakar da ya fara asasa sunna a Kano gabaki ɗaya. Da ba a san sunna ba, ba wani mai maganar sunna a Kano. Sai dai ɗariƙu, Tijjaniya, Ƙadiriya. Ɗaya ce ɗan ƙabalu, ɗaya kuma ya ce kai kuma ɗan Ƙadiriya, haka ake. Sunna ta zo lokaci ɗaya, bacin an sha gwagwarmaya, an sha yaƙi, an sha tuhume-tuhume. Duk abin da ake a yanzu da tuhuma da zagi da aibantawa da kafartawa, yanzu ba wani sabon wani abu ba ne. Da kai mutum malami kotu a kulle shi, a kai shi wajen 'yan sanda, a dake shi, duk ba wani abu ne sabo ba. To irin wannan littattafai malam ya karanta su tun a wannan masallaci wani shekara wajen 40 da 'yan kai. To haka wannan littafi yana karewa, za mu ɗauko wani littafin mu ɗora, wani littafin ya ƙare a sake ɗorawa, Har sai lokacin da Allah ya ɗauki ranmu insha Allah. Za mu ji irin makircin da suke yi, saboda su ba sa bacci dare da rana, da kuɗinsu, tunaninsu, su ɓatar, su kashe akan ɗaiɗaita musulunci. Wannan musuluncin kada ya rayu, a hargitsa tsakanin musulmi da musulmi, masu fahimtar juna tsakaninsu su dinga yaƙin juna, suna dukan juna akan wata fikira ta daban, wani abu far'i ne, branch ne, ba usul ba ne, ba foundation ba ne. To lallai bai kamata malaman musulmi su bari ba, da ɗaliban ilimi. Ya wajaba kowane ɗalibi wanda Allah ya bashi kaifin fahimta da iya karanta larabci, to ya ɗauki wannan tuta ta kare sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya fara da kan matarsa, kan 'ya'yansa, kan abokansa, majalisinsa, masallacinsa. Kada ya bari wannan lamari ya sanyi, saboda su ba su sanyi ba. Idan muka yi sanyi mun cuci kanmu, sannan ba zan ce mun cuci addinin Allah ba, addinin Allah ne, Allah zai kare shi, amma mun cuci kanmu, mun ba mu da wata dabara da za mu fake da ita wajen Allah. Allah kai mana afuwa. Zan so mu fada cikin maganarsa saboda batutuwan da nake faɗa kamar talhisi ne, summary ne akan abin da malam yake faɗa. Malam ya fara da cewa hina kuntu u'iddu kitabi as-sunnah wa makanatuha fi at-tashri' al-islami. A inda nake rubuta wannan littafi mai suna as-sunnah wa makanatuha fi at-tashri' al-islami lit-tab'i, nake tsara shi da za a buga shi a yi publication ɗinsa. Ittala'tu ala kitabi rajulin, ya ce sai na ga littafin wani mutum, yud'a, ana kiransa da suna Mahmud Abu Rayya. Mahmud Abu Rayya za'ama fihi, wanda ya riya cewa a cikin wannan littafi annahu yumahhisu sunna, wa yana tsatsefe sunna ne, yana tattace sunna ne, mimma alaqa biha, na daga abin da ya rataye da ita ko ya liƙe a jikinta, tamhisan ilmiyan daqiqa, yana tsatsefe ta tsatsefewa ta ilimi kuma a bisa ƙwarewa, lam yusbaq ilaihi, abin nan da yake shi Mahmud Abu Rayya ba wanda ya riga shi. Mana ce falamma tala'tu ala kitabi, a yayin da na duba littafinsa, halani ma ra'aitu fihi, sai abin da na gani na rubuce-rubucen da yayi da ra'ayinsa da tunaninsa ya bani tsoro, min tahrifin lil haqa'iq, na daga yadda ke caccanza haƙiƙa, ga haƙiƙa nan ya faɗe ta ba daidai ba, wa tala'ubin bin nusus, da wasa da nasoshi, ya dinga saka nasi inda ya ga dama, imma nasin aya ko nasin hadisi ko nasin wata kissa, yana wasa da su, sai ya rago ya ciro tsakiya, ya bar farko ya bar ƙarshe, yadda baka gane akan me gundarin ma hadisin ba. Ya wasa da hankalin mutane, ya jefa kalmar da yake so a lokacin da yake. Ya ce wa jahlin bi tarihi sunna, kuma ya fahimci cewa mutum ma ya jahilci tarihin sunna gaba ki ɗaya, kai ka ce bai karanta tarihi ba. Wa shatmin, da zage-zage da yake, wa tahamulin ala sahabati rasulullah sallallahu, ga zagi ga kuma zaluntar sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, min kibarihim, daga cikin manya-manyan su, ka Abi Bakr wa Umar wa Usman, ila sigarin, zuwa ƙananan su, ka Anas wa Abdullah bin Umar wa Abdullah bin Amr bin As radiyallahu anhum jami'an. Bai bar kowa ba, bai bar manyan ba, bai ƙananan ba, ko kuma sunansa Mahmud. Mana cewa qad imtala qalbuhu bil hiqdi, hakika wannan Abu Rayya zuciyarsa ta cika da hasada da kiyayya, ala akbari sahabiyin, akan wani babban sahabi, hafiza sunnatu sallam, wanda ya haddace sunnan ma'aikin sallam, wa taqallada li ahli al-ilmi wa naqalaha li ahli al-ilmi, wanda ya gabato ta kai kawo wa mazuwa ilimi wannan sunnar tun daga sahabbai da tabi'awa, hatta balagu, har sai da wa'annan da suka samu wannan ilimi na wannan bawan Allah, wannan sahabi, kama qala Shafi'i, kamar wannan Shafi'i ke cewa 800, sun kai su 800, kullu wahidin minhum jabal, duk ɗaya daga cikin su dutse ne, min jibalil ilmi, daga duwatsun ilimi, wal fahm, da fahimta, wal hidaya, da shari'a. Yace zalika huwa Abu Huraira, wannan shine Abu Huraira. Haka ya nakalto ilimin hadisan nan ya babbayar, haka ɗaliban suka ɗauko wannan ilimin suka babbayar. To shi wannan Abu Huraira ya tsani Abu Huraira, ya tsani Abu Huraira. Yace fa khallastu min qira'ati lidhalika alkitab, sai na karance littafin tsab, ila anna sahibu, sai dai cewa sahibinsa, marubucin littafin nan, muta'amirun ma ada'il islam, gamayya akai da haɗin ra'ayi da cincirundo akai da abokan gaba, alladhina ma barihu Ya'maluna ala hadmi kiyanis sunnah annabawiyya, wanda ba su gushe ba kullum suna ƙoƙari wajen sai sun ruguza sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan bawan Allah tare yake da su, dan kan zagin su ne, yaran su ne, shi yake sadar da manufarsu inda ba su iya sadarwa ba. Saboda in kaga sunan arne yana zagin musulunci, daman ai an saba yi. Amma ga musulmi yana zagin musulunci na aibata sunna, za ka yi mamaki, wannan me ya same shi? Sannan wa ala tashwihi sum'ati sahabati sallam, wajen bata mutuncin sahabban ma'aikin sallam, alladhina hamalu ilaina ilmahu, wanda suka ɗauko mana ilimin annabi sallam wa hidayatu da shiriyarsa. To su ake so a sassaɓe kafafuwansu, a lalata tsarin da suka yi, a nuna ba su da kima, ba su da mutunci, shashatau ne, shayashai ne, ba su da kima, bai kamata a ɗauki magana a wajensu ba, ai suna da mantuwa, suna da wahami, suna zagin junansu, ba zama hujja ba, zama udul ba. Wa badalu fi sabili dhalika awqatahum, haka wa'annan mutane suka bata lokutansu, wa juhudahum, da irin gwagwarmayarsu, wa dima'ahum, da jinannansu, wa amwalahum, da dukiyarsu, dan sai sun bata musulunci, su bata sunna. Wa annar rajula, shi wannan Mahmud Abu Rayya din, wannan mutumin rajul jahilun, jahili ne, maghrurun, mai ji da kansa, kazzabun, makaraci, jari jari, wanda baya jin tsoro. Tsoron me? Baya jin tsoro yayi banna, yayi ƙarya, ya ɗauki abin da ke ba daidai ba ya faɗe shi, ya canza guri, baya jin wannan tsoron. Min tahrifin nusus, wancan canza nasoshi, allati yanquluha, wanda yake nakaltuwa daga littattafai daban-daban. Jur'atan, wata jarumtaka ya samu, lam yasil ila qillatil haya fiha kibarul mustashriqina allahutiyin almuta'assibina, wanda su manyan manyan mustashriqai masu ilimin allahutiyya, ilimin sanin Allah a bisa tsarinsu, almuta'assibin, mata asubanci, ba su kai irin wannan rashin kunyar ba. Su kansu ba su kai kan wannan rashin kunyar da za su fito kirikiri suna muzanta ɗaya daga cikin sahabbai ba, muzantawa ta rashin hankali da kuma nuna ƙiyayya da gaba. Suna sakayawa, suna yin hikima, sai wucin su bulala, sai kuma su tafi a hankali, su tamke can, sannan su sake shi a hankali. Amma shi wannan bawan Allah gaba gadi yake maganarsa. Wa annahu ma'a dhalika qalilul adab, ya ce wannan mutum baya da ladabi ya qalilul adab, ba shi ladabi, badhi'ul lisan, ya da mugun baki, bakinsa a sake yake, ko ta kalma ya ga dama sai ya faɗa, wato baya da ta ido, kalma ta zagi, ta cin mutunci sai ya faɗi ta. Yas'a ila shuhra, wanda ke neman shuhra. To wannan ya yi dace da irin zamanin yanzu, yayin trending ake, trending, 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 da mahaukaci da wawa da sususu a gidansu ma ba a san shi ba, sai an san shi a sama a social media, amma ba a san shi a unguwarsu. Sai ɗauko abu don yin shuhura, mutane sun yi gabas sai yamma, mutane sun yi sama sai ƙasa, don kawai a san shi. Suka ce khalif tu'raf, khalif tu'raf, ka saba mutane sai a san ka. To yanzu haka abin yake, duk mutumin da kaga ya zo da wani abu sabo, mutane kuma mutane da kasan hamajiyun suke, yadda kasan awakai tumakai, daga sun ga mutum ya karkace su bishi, ai ya zo da abu sabo sai a bishi. Yasa ila shuhrati an hadha at-tariq, akan wannan hanya, kama sa'a ilaiha dhalika al-a'rabi, kamar da wani balaraban kauye shi ma bi irin wannan hanya, alladhi bala fi bi'r Zamzam, ya zo garin Makka, garin da ya fi kowane daraja, ya fi soyuwa ga Allah, ya yi bawali, ya fi tsari a cikin rijiyar Zamzam. Haka wani irin makirin mutum ne wannan, ya tsaya ya tsola fitsarinsa, ko yana kallon. Fi mawsim alhajj, a lokacin aikin haji, ba ma lokacin da ba mutane ba, lokacin aikin haji. Falamma su'ila, a lokacin da aka kama shi aka tambaye shi, me yasa ka aikata haka, an sabi jarimati, afada bi annahu fa'ala dhalika yatahaddatha an-nasu anhu. Yayi haka inda mutane su dinga ba da labari game da shi, yayi trending shi ma tun wancan lokacin ake trending. Yace wallahu bil la'anat, ko da da tsinuwa, in ba za a yabe shi ba, sunansa ya bazu ya watsa cikin jama'a ana tsine masa, shi haka yake so. Haka wannan dan la'ananniya ne, ko ke ba ruwan babas, shi ne mai laifin. To yanzu ma akwai irin wannan yan TikTok ɗin nan, Ko da an ce 'yan TikTok akwai mutanen kirki, amma wanda za ga suna fajirci, suna rere, suna buɗe jikinsu, in mata ne, in namiji ne kuma ka gan shi da matar da ba tasa ba yana basawa, haka daidai yake da wannan. Mutane su dinga faɗan sunansu, suna nunawa, suna sharing, kuma ta hanyar tsiya, ana cewa kun ga ɗan iskawa ne, shi daɗi yake ji. Yace fa hamalatni amanatul ilm, malam kenan. Yace wannan abin da Mahmud Abu Rayya yayi da abubuwan da ya faɗa, ya ce sai amanar ilimi ta ɗauke ni ala an ata'arrada, dan na tattauna irin waɗannan matsaloli, bilamhatin khatifa la, kamar kibta da bismillah, kamar fauce kawai tabawa a wuce. Shine suka ce mururul kiram jararaba, kawai ka wuce, salamu alaikum, ka wuce, baka tsaya ba. Irin wannan tabawa yake so yi, ba tsayawa zai yi bi dukka yayi aiki ya ba da amsa kai tsaye ba. Bilamhati basar, kamar kiftawar ido, khatifa. Wali kitabihi, da littafinsa, ya ce bayyantu fiha jahla, sai na bayyana irin jahilcin wannan bawan Allah Mahmud Abu Rayya. Ba shi da banki da wannan balaraban ƙauye da ya fitsari a rijiyar Zamzam. Waftira'ahu ala Allah, da irin kagin da yawa Allah, wa ala rasuli, da manzon Allah, wa ala ilmi, akan ilimi kage, wal ulama, da malamai, wa tahrifihi li nususihim, yadda ke caccanza maganganunsu, wa aqwalihim, da kuma abin da suka faɗa. Kama bayyantu annahu laysa likitabi ay qima, kamar yadda na bayyana littafin nan nasa bai da wata kima ilmiya ta ilimi. Wa kaifa, to akan me yasa bazan faɗi haka ba? Wa huwa mamlu'un bil akadhib, littafin ba shi da kima ta ilimi saboda ya cika da ƙarace-ƙarace, wal muftirat, da ƙage-ƙage ga mutane, a ƙago mutum ƙarya, a zinduma masa ƙarya a aji. Yace wa kashaftu an mada gururihi, kuma na gano irin iyakacin girman kansa, fi za'ami, da yake riya cewa anna kitabahu lam yusbaq lahu mathil. Shi ba kawai ƙaryar ma ya ƙware ba, yaban kansa da yaban littafinsa, cewa a littafin nan babu irinsa tun farkon duniya har ƙarshen ta babu irinsa. Wa annahu kana yajibu an yu'allafa mithluhu qabla alf sana, saboda yaban kansa yake cewa ai ya wajaba littafin sa ce tun shekara 1000 da suka wuce ya kamata a ce an yi wannan littafin, amma ba a yi ba. Duk malaman nan ba su ga wannan ilimin nawa ba sai yanzu. Sai yanzu Allah ya ba shi dama yi wannan littafi. Walakin na hamalat al-ilm, sai dai madauka ilimi, ɗaliban ilimi ke min tabi'in da tabi'awa, wala immatul mujtahidin, da manyan malamai masu ijtihadi su Abu Hanifa da Malik da Shafi da Ahmad da makamantansu, wa ulama al-fiqh, da malaman fiqh, wa rijal al-hadith, da malaman hadisi in su Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Abi Dawud, khilal alf sana, a shekara 1000 da ta wuce, lam yuhabu zaka'an ka zakaihi, Allah bai ba su zaka, ƙwaƙwalwa da fahimta da gane abubuwa irin yadda Allah ya ba shi ba. Shi ba ke bayyana wannan fa da kansa. Alladhi dakharahu Allahu lahu wahdahu, wanda Allah ya ɓoye wannan zaka din, wannan kaifin fahimta da fahimta ilimi da ƙwaƙwalwa, Allah ya ɓoye ya batta akan wannan bawan Allah shi Mahmud Abu Rayya, wahdahu, shi kadai, dunahum, banda shauransu. Munzul azal, tintini tunda Allah ya duniya, Allah ya ɓoye wannan ilimi da fasaha ya bashi. Li yakuna lahu sharafun, dan ya samu sharafi. Sharafin me? Hadha al-bahth al-ilmi, wannan bincike na ilimi, alladhi sayughayyiru wajha at-tarikh, wanda wannan bincike da Abu Rayya yayi ina ganin zai canza fuskar duniya. Abinda ba ku gane ba tuntun shekara dubbai kuna zaune cikin duhu, to zai kawo muku haske ku gane hakikanin abu. Wa yuqallibu ad-dirasat al-islamiyya, ko dinga jujjuya wato bincike na ilimi na addinin musulunci ra'san ala aqib, ya dinga juya ilimai upside down, shine juyin dankali ɗan ƙanana su koma sama. Haka yake ilimin addinin musulunci. Wa yaj'al al-mustashriqin, kuma ya sanya mustashriqai, wa ruwadu thaqafa al-haditha, da kuma wanda jagorori na ilimi na zamani, yattajihuna ilayhi, suna fuskantuwa zuwa gare shi, kan mujaddidin, ka wani mujaddadi wanda ya kawo sauyi sabo, muslih, mai kawo gyara, lil Islami, ga musulunci, fi akhir zamani, a ƙarshen zamanin duniya. A gan shi ashe mujaddidi ne sabo, muslih ne, shine Mahmud Abu Rayya. Ya yi plan, ya tsara kayansa. Malam ya ce wa sadar kitabi, bacin na gama littafin nan na Asuntu Mukanatu fi Tashri' Islami, Yana kuntu fil Qahira, a lokacin nake ƙasar Qahira, lil istishfa, da je neman ilimi, amma 61 wa 900 wa alf, 1961 kenan, shekara wajen 64 kenan zuwa 65. Fa sa'iqa ar-rajul lah, mutumin nan sai ya suma saboda yadda ga littafi na, bai ɗauka za a samu wanda zai gano me yake nufi ba ko ya bashi amsar da ya tace ta ilimi. Lali annahu kashafa an akhta'ihi wa jahli, ba abin da yasa ya suma ba ya suma ba ne dan ya gane kusakuransa da jahalinsa da jahilcinsa. Yace fa huwa la yahummuhu as-sawab wal khata, shi Abu Rayya maganar daidai da ba daidai ba ta dame shi, shi dai ya saki bannas. Wal ilmu wal jahl, ilimi ko jahilci bai dame shi ba. Bi qadr ma yahummuhu an yastamirra fi ada'i khidmati, gwargwadon yadda yake so ya ci gaba da gabatar da hidimarsa li ada'i sunnati. Ina gani a dan rufe mana dan gilasan nan. Yawa. Malam yake cewa bi qadri ma yahummuhu an yastamirra fi ada'i khidmatihi li ada'i sunnati khassa. Yace gwargwadon yadda yake so ya bayyana hidimarsa dan ya ragu sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Li ada'i sunna khassa wa ada'i al-islami ammatan. Shi so yake yi musu hidima. Su zai hidima? Abokan gaban sunna da abokan gaban addinin musulunci, musu hidimar da suke so. Bai damu a ce ya bayyana ilimi ko jahilci ba, bai damu a ce ya bayyana daidai ko ba daidai ba, shi kawai ya musu hidima, ya yi ɓanna, su su yabe shi. Su za su yabe shi a ada'us sunna khassatan wa ada'ul Islami ammatan. Duk mai abokin gaba na musulunci zai ji daɗi, yace alhamdulillah an samu ɗan cikin sa yana ruguza su. Wanda ba ya san sunna shi kuma specifically zai ji daɗi, to ga wanda ma yake rage mana wahala, abin da muke magana shi yana yi waɗan cikin su. Min ha'ula'il musta'mirina, daga cikin waɗannan masu mulkin mallaka, alladhina ma barihu, wanda ba su gushe ba, yas'auna li tahdimi al-islam, kullun so suke su ruguza musulunci, bi kulli wasila, ta kowace faka, ta kowace hanya, ta kowace dama suka samu. Kai wallahi mutanen nan za su yi amfani da kowane abu su kai mutum inda yake so, ko su bashi mukamin da yake so, ko su bashi kuɗin da yake so dan a ruguza musulunci. Kuma wallahi ana yi a nan garin, ana yi a nan garin. Akwai baƙin da muka ji labari suna zuwa, wasu turawa ne, wasu kuma larabawa ne, wanda suke ba sun da ba dukkan balarabe ba ne musulmi. Ko a nan ƙasar muna da Lebanese wanda suke ba musulmi, kiristoci ne. Shi kuma bahaushe in ya ga duk fari kwara ya ce musulmi ne. Ina akwai wanda gan shi fari ne amma ba musulmi ba ne, coci ke zuwa. To sai a ɗauki musu kuɗin goro a ce musulmi ne. To suna zuwa, wasu daga North Africa, wasu daga Libya, wasu daga Maghrib, Morocco, wasu daga Egypt. Ka je Egypt ka gani, akwai kiristoci da yawa. Su maka larabci amma kiristoci. To da su ake amfani suke zuwa suke bawa mutane masu irin kaifin baki da ɗan ido, ba zan ce ilimi ba, a ba su kuɗaɗe, a ba su littattafai, a ba su kayan sharing da gidaje. Kamar da aka yi Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram, gidansa ake zuwa ake cin kayan daɗi, katan katan ake nan makaronin taliya ake shigowa da shi, da shinkafa ta wajen nan ba ta yanzu, nama ko ba magana. Sai a samu mutum ya yi digiri, ya kanta engineering, ya kanta medicine, ya ga certificate ɗinsa, yana sai da asuwaki, amma zai zo gidan Muhammad Yusuf ɗin ya ci makaroni, ya ci taliya. Ita makaroni ta taliya ba boko ba ce? Ko daga aljanna ta zo? Kalli rashin wannan tunanin. Jifa-jifai gare shi, matansa huɗu nan, wasu manyan samari ta zuri sun kasa aure, shi matansa huɗu, ga abinci ga jama'a, kuma sai ka rasa sana'ar da yake takamaiman. Shi ba rumfa kasuwa ba, shi ba kamfani ba, Muhammad Yusuf and Sons Limited. Ka taba ji? Babu, babu. Ba cewa muke duk mutum a tuhume shi a ina ke samun kuɗi. Allah zai isa ko masa ta wata hanya. Kana zo ne a buga sallama, ustazu kana nan? Na'am, bismillah, ko maka bakan leda, shikenan arziki ya zo. Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Wani abu ne mai sauƙi wajen Allah.
Amma abin da ke damun mu, ai amfani da kai din a baka dukiyar ka cuci musulunci, shine abin da ke damun mu. Amma kuɗin ka je ka samu, Allah ya tambaye ka ina ka same shi, ya ka kashe shi, ba ruwan. Malam ce qad kanat wizaratu thaqafa wal irshad al qawmi fi Misr. Akwai ma'aikata wacce take kan ministry ce da take kula da ilimai, al-thaqafa, duk ilimai yana ciki, na musulunci da ba na musulunci ba, wal irshad al qawmi, da kuma da bayani na al'umma na ƙasa ta Misra. Ala washik an tatba ala, ta kusa ta buga wannan littafi na Abu Rayya, littafin nasa dai akan Abu Huraira. Fi silsilati, a wata silsila, wata jerin gwano na rubuce-rubuce take bugawa, al-maktabatu thaqafiyya, kitabar muktasaran li kitabihi dhak, za ta yi littafi a taƙaice game da littafinsa ta buga shi. Falamma tala'a al-mas'uluna fiha, a yayin da masu kula da wannan ministry, wizara, suka ga abin da na rubuta, fima ala aw fima ala ma katabtuhu fi radd alayhi, na daga abin da na ba da amsa gare shi, ablaghuhu, suka bashi amsa, suka ga Abu Rayya rafdahum li tab'i kitabi, ya ce ba sai da ba za a buga littafin. Wa bi ragmi kulli ma badala min ma'i waje, duk abin da ya aiwatar, duk abin da ya amfani da shi na daga ma'ul waje, orjininsa da mutanen, connection ɗin da yake ci da mutanen da ya sani da alaƙarsa. In kana fi wajhi mimma ma'il haya shay, in ya kasance a fuskarsa akwai wani ruwa na kurjini na daraja da kima da kunya, je ba shi da kunya, in ma akwai kunya tare da shi, ya amfani da wannan damar da mutuncin, duk sai an buga littafinsa. Mana ce faqad ba'at masa'ihi bil fashal, duk ƙoƙarin sa ya zama ya ruguje, ya tafi a shirme, bai samu abin da yake so ba. Wankashafa liman kanu yakhda'una bi zayyihi ilmi, sai ya bayyana, shi wannan mutum ya bayyana ga mutanen da suke ganin sa ai yana da siffa ta addini, ta ilimi, min jubbatin, na daga katuwa alkabba, wa amamatin, da rawani, annahum, cewa su qad istasmanu zawaran, wato ashe mutumin da suke so su kula mutum ne ya bayyana hakikarsa, ashe hakikaninsa sabanin abin da ke cikin zuciyarsa. Wannan masal ne, karin magana larabci, istathmanu zawaran, ashe sun gina wanda yake da cuta. Daga asamun mai, mutum ne ka bashi abinci ya ci, ya ci, ya kiba, ashe kuma cuta gare shi, yana ci sai abincin ba zai masa amfani ba. To shine mutumin da yake bayyana zahirinsa sabanin abin da ke cikin hakikaninsa. Sun ɗauka malami ne, ga alkyabba, ga rauni. Wa annahu kana yuhawilu khida'ahum, sun gane cewa ashe shi Abu Rayyan soki yaudare su, kama hawala an yakhda'a bi kitabihi jumhurul muslimin, kamar da ya so yaudari jumhurin musulmi da littafinsa. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu, haka mugaye suke, suna yaudara Allah, ba su yaudara Allah ba, amma su aikin su haka suke ganin za su yaudara Allah. Eh, ba wanda ya sai yaudara Allah. Allah shine mahalicci, shi san abin da ya faru da abin da zai faru, ya san zuciyar mutane, ba ka taɓa yaudararsa ba. To amma shi na gani abin da zai yi Allah wayo, yaudarar Ubangiji. Wallazina amanu, Allah ba su amsa, wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba wanda suke yaudara sai kawo kansu. Wa ma yash'urun, kun ba su taɓa sanin suna haka ba, ba su taɓa sanin yaudarar da suke shirme suke ba, sai su ta yi suna haƙa rami, kamar mai haƙa ramin mugunta, sai shiga cikin rijiya yana haƙawa, rami na zurfi yana haƙawa, bai san kansa yake binnewa ba. Shi so yake wani ya zo ya faɗa, ashe shi kuma yana ciki. Fi qulubihim marad, a zukatansu akwai rashin lafiya na mugunta da sharri da hasada da yaƙinu da san kada gaskiya ta tabbatu. Fa zadahumullahu marada, sai Allah ƙara musu wata cutar ta daban wadda ba su taɓa gane gaskiya ba. Haka aikinsa zai binne su ya kashe su gaba ki ɗaya. Walahum azabun alimun, lallai azaba mai ta tabbata gare su, bima kanu yakzibuna, abin sai karatawa na hakika. Wa ada rajulu ila baiti, malam sai ce wannan Mahmud Abu sai dawo garinsa, ila baitihi yajtaru ahqaduhu, yana jan hasadarsa da bakin cikinsa, allati jama'aha akhiran, wanda ya tattaro, ya sake tattarowa, fi kitabin, a wannan littafi, lahu min jadid, wanda ya sake rubutawa. Ya littafi farko, sai wannan bawan Allah mai littafin Asuntu Makanatuwa ya bashi amsa, Saboda amsar da ya bayar a cikin bugu na farko har ma aka ƙi buga littafinsa. To shine bai haƙura ba, ya sake wani littafi min jadid yukarriru fihi shatma sahabi aljalil, ya maimaita zagin da yake wa sahabi mai girma Abi Huraira, wa yusirru ala al-batil, kuma ya dage akan ƙaryan nan da batanan da yake ciki, ba'da hawalla an narda'ahu an ba ce mu yi ƙoƙari mu kautar da shi ga barin wannan batar, bil hujjaj aw bil hujja, da hujja, wal mantiq, da magana wacce take ta hankali. Wa naqashnahu wa naqashna adillatahu, mi munaqasha akan mun tattauna hujjojinsa da yake faɗa, mu duba ingancin su, inganci isnadiyyan da inganci kuma ma'anawiyyan da waqi'iyyan, sun dace da hankali, sannan isnadin ya inganta, sannan haka magabata na ƙwarai suka ɗauki wannan fahimtar game da nassin da ka kawo. Wa ma fiha min kadhib, muka bayyana abin da yake ciki na da ƙaryar da yi, wa tuhafatin, da kuma shirme mara kima mara daraja, wa iftira'at, da kage, ala tarihi, game da yin tarihi, wa ala ulama, da malaman. Shi baya jin kunya ya kawo kage a cikin tarihi ko ga malamai. Malam ya ce wa sa'atruku radd al-ilmi ala kitabihi al-jadid, ya ce zan bar mayar da martani na ilimi game da littafin nan nasa da ya sabo, ila makanihi, zuwa gurinsa, fi tab'ati thaniya, a bugu na biyu, min kitabis sunna wa makanatuha. Wato idan ya zo sake buga littafin nan suna makanatuha bugu na biyu, zai sa wannan raddin zai masa, allati arju an ubashira biha qariban, wanda nake fata da fara aikinta nan kusa insha Allah. Hina yamunnu Allahu alayya biqadrin min as-siha, inda nake fata Allah ya yi min falala da wani dama ta samun lafiya, yumakkinuni min al-ishraf, wanda zan iya kulawa da tsare-tsaren buga littafin, alaiha litalafi al-akhta al-matba'iyya, dan a kaucewa kusakurai na buge-buge, wato na typing errors, shine al-akhta al-matba'iyya al-baligha. Yace a bugu na farko an samu kuskure da yawa, inda ba din ya zauna ba peji bayan peji, layi bayan layi, ana bi ana gyarawa ana bi, da abin littafin ya fito bai daidai ba. Allati zaharat fi at-tab'ati al-ula, wacce ta fito a cikin bugu na farko. Yace lakinni la budda min an ushira, ya ce duk da haka dai kafin na zo wannan aiki lallai sai na nuni fi hadhihi kalima, a wannan magana da nake na wannan littafi, na ƙarshen wannan littafi, ila ba'd ma warada fi muqaddimati kitabihi thani, ya daga abin da ya faɗa a cikin muqaddima ta littafin sa na biyu. To malam zai faɗa abin da shi wannan bawan Allah Abu Rayya ya faɗa a cikin littafin sa na biyu, shine yake cewa laqad hamala hadha al-mudda'i fi kitabayhi al-awwal wa thani ala al-azhar wa ulama'ihi hamlatan sha'wa. Hakika shi wannan mudda'i shine wannan bawan Allah Abu Rayya, Mahmud Abu Rayya, a littafinsa na farko da na biyu da yayi, ya ce ya hau kan tudu na yin zalunci ga malaman Azhar da kan ita Azhar ɗin kanta, hamlatan sha'awa, wato kai farmaki da hari wanda yake barkatai, ya taba nan ya soki wancan, ya taba nan ya soki nan, abin da ma bai dace ya faɗa ba sai ya faɗa, inda bai dace ya zaga ba sai ya zaga, shine sha'awa. Wa hajama shahadatihim, sannan ya kalli certificate ɗin Azhar ya masa kaca kaca, ba shi da kima, ba shi da daraja. Wa ramahum bil hashwiyya, ya jefe su da cewa yan hashu ne. Mai alhashu? Duk abin da ke la qimata lahu wala fa'ida. Kan mutum yana magana ba ka gane abin da ke ce, hada kalamun hashu, wannan magana ce hashu, ba ta da kima, ba ta da daraja, ba su me kake nufi ba. Wato ilimin Azhar ɗin gaba ki ce hashu ne. Wal jumud, da kuma daskarewa, wato sun tunaninsu a daskare yake, kamar yadda zaka sa ruwa ya zama kankara ya daskare, to haka tunanin su yake jamid. Wa ta'affunul afkar, sanan tunaninsu kuma wari yake, to da ya daɗe, wa tsohon tunani gare su, ba su da sabon tunani, ba sa updating. Haka wannan duk bata makaranta ce da bata malamai. Wa qad yabdu dhalika ghariban min insanin yalbasu zayyi ulama'i al-azhar. Yace amma wannan batu zai zama abin ban mamaki ga mutumin da yake sanya tufafi irin na malaman Azhar, da wannan alkibbar da wannan hular da rawani haka na malaman Azhar, wanda ya gama jami'ar dama ana sa masa irin wannan alkibbar da wannan rawanin da hula ja, alamar cewa ɗalibi ne daga jami'ar Azhar.
Yace an ban mamaki a ce irin wannan mutum yalbasu zayyu ulama al-Azhar, yana sa tufafi inda malaman Azhar, wa yulaqabu ay yulaqabu nafsahu bi shaykh, kuma yana wa kansa laqabi da cewa shine shaykh, malami ne shi. Yace walakin al-gharabata, ya ce sai dai abin ban mamaki, tazulu, za ta kaune, hina ya'lamu, a lokacin da za a san cewa, kama alimtu, kamar da na san zalika cewa, min abna'i baladihi, daga wajen ƴan garinsu, wal mutatalli'ina, da masu bincike, muttali'ina, masu neman bincike, ala tarihi hayati, wanda suke bincike akan tarihinsa. Yace in ka san tarihinsa, wane ne shi, duk wannan mamaki dai kar ka mamaki dan ɗalibin Azhar ne ya faɗi wannan. Yace ba abin mamaki ba. To ta kaka malam ya ce annahu kana muntasiban ila al-Azhar, ya kasance ya yi intisabi zuwa ga Azhar, wato ya shiga mantar Azhar fi sadar shababi, a farkon kasancewarsa wato matashi, farkon kasancewarsa matashi kan yi girma, kamar ita yayi primary, ya shiga junior, ya shiga secondary school. Falamma wasala ila marhalati shahada athanawiyya al-azhariyya, a yayin da ya zo sa'in marhala ta secondary school kenan, shine thanawiyya ta Azhar, a'yahu, sai karatun ya wahalar da shi, an yanjaha fiha, ya kasa shin jaraba secondary akthar min marra, ba sau ɗaya bai dinga jarabawar gama secondary don ya tsallake ya shiga jami'a, bai shiga ba saboda bai ci ba. Falamma ya isa, a inda ya yanke ƙauna cewa ba zai iya cin jaraba ba, arada nafsahu ala jaridatin, sai tafi gidan buga jarida, ya gabatar da kansa, ya rubuta CV ya miƙa musu. Kan tasduru fi baladi, wanda ake buga wannan jarida a garinsa, ala an yakuna musahhihan lil akhta al matba'iyya fiha. Aikinsa shi suka ɗauke shi na gyara kuskuren da ake yi wajen buga littafi ko buga jumloli, imma haɗa Larabci ko kuma rubutun bai daidai ba wajen imla'i ya gyaggyara, tunda ana gani da ido wuta ya ga masa ya Azhar. Wastamarra ala dhalika sinin, ya zauna a bisa wannan aiki shekara da shekaru. Thumma wudhifa katiban basitan fi da'irati albaladiyya hunak, sannan aka ɗauke shi ya zama marubuci, amma basitan, wato marubuci ne tsaka-tsaki ko mai sauƙi, fi da'iratul baladiyya, a ofishin hukumar garin a inda yake. Wa zalla kadhalika, bai gushe ba yana zaune a wannan guri wajen ofishin gwamnatin ƙasar, hatta uhila ila taqa'ud al-ma'ash, har sai da ya zama ya rita ya ba aiki. Wannan fa shine ilimin da ya fa. To amma Allah ba shi zalaka, ya ba shi iya rubutu, saboda ya zauna a gidan jarida da gyaggyara abubuwa, zai iya rubutu ya faɗa abin da zai faɗa. Malam ce wa kana hina taraka al-Azhar, shi wannan Abu Rayya lokacin da ya bar karatu a makarantar Azhar, aw bil asah hina tarakahu al-Azhar, ko mu ce lokacin da Azhar ta bashi, ba zan mu ce shi ba Azhar ba, saboda Azhar ce ta bashi, ta ki ɗaukan sa, li ghaba'ihi, saboda shashancin sa, wa kaslihi, da kasalarsa. Yaqifu ala qari'ati at-tariq, sai ga tsaya akan tsakiyar hanya, ya taharrasu bi tullab al-Azhar, yana tsokanar ɗaliban Azhar, fa yubdi lahum bi istihza'ihi, ya dinga musu isgilanci, ya ga Allah kalle ku da wata irin rigarka da wani ɗan rawaninka, kun makale ku ƴan Azhar, irin dai abin nan dai, tunda shi bai samu ba sai aibanta ya lalata. Istihza'ihi bihim linqita'ihim ila ta'allum ad-din wa shari'ati, saboda sun yanke, sun bar komai, ba abin da suke illa neman ilimi da ilimin shari'a. Wa yara zalika dalilan ala sakhfi uqulihim, sai ki ganin abin da suke ai shashancin da rashin tunani, rashin hankali. Hadha huwa Abu Rayya, wanda ce wannan ba shine Abu Rayya fa, kama haddathana anhu ahlu baladihi min al-ulama, game da yan garin su daga cikin malaman garin su suka ba mu labari game da shi, wa rijal al-fikr wal adab, da malaman ilimin fikir na ilimin addini da kuma ilimin adab. Lam yastati an najah fi shahadati thanawiyya, bai iya cin jarraba sa ta sakandare ba. Ka san nan ƙarshen mutum abin da za a kalle shi a ce ya sakandare ya faɗi. To ɓangaren ilimi ka ce za ka dawo ilimi ba taka bace, ka faɗi a sakandare ba magana. Amma idan mutum ya ci jarraba sakandare, to zai samu ilimi, kamar ƙofa ce ta shiga neman ilimi kala kala, sai ka jami'a ba. Amma je sakandare babu, to mutum fa ba inda zai je, musamman inda ake da'awa ta ilimi ta zamani, a ɗauke ka koyar su aka koyawa ƴaƴanmu ko ƙannanka. Malai ce walam yajlis ila ustadin, bai zauna wajen malami ba.
Shine aibi, hadari ga ɗalibin ilimi ya zo na bashi da malami. Yasa kada mutum ya dogara da malamai na makarantun boko. Tabbas ana samun malamai na karatun boko, za a karanta turanci ne, za a karanta ilimin addini ne, ƙwararru. To amma kar ka bige da wannan kawai shine ilimin ka. Ka koma ta bayan fage kana samun wani ilimin kuma. Imma a wajen su, amma a wajen wasu. To haka ilimin addini. Ba zai ka gama secondary school ka ce za ka yi larabci ba. Ko kai jami'a ta lugar larabci ka ce ka gama ilimin larabci ko dirasat islam ka zama babban sheikh. Ba zai yiwu ba. Sai ka samu malamai a gurare daban-daban. Imma a sauransu, imma a masallacinsu, imma a gidansu, imma a wani aji na daban ana ba da wani karatu na daban, ko a masallaci a sa littattafai ka ɗauki ilimin da baka da shi. Can karatu ne na cin jarabawa, karatu ne kawai a gama. Shi malamin ƙoƙari yake sauke kada ya ci haram. Kai ƙoƙari kake ka ci jarabawa kada ka faɗi. Kaga duk dai za na ce tattarar da mu je mu duk cikin rikici ake. Amma mutum ya karanta ilimi yana so, yana sha'awa don ya gina kansa da ilimi, to nan daban yake. Kana so ka zama malami, kana so ka zama mai ilimi, kana so ka bayar, to sai ka shirya kanka. Malam ce walam yajlis ila ustadin, bai zauna wajen wani malami ba, wala akhadha al-ilma an alimi, kun bai ɗauki ilimi wajen malami ba masani, wa innama kana sahafiyan, ya kasance dan jarida, kuma dan jaridan ma ba karanta ta yi ba, ina jin hanya gare shi da wasu da suka bashi wannan aiki ya zauna. Ay ya'khudhu ilmahu min as-suhuf, ya kasance ilimin sa a ina ke ɗauka? A jaridu. A jaridun da ba bayanai da yawa, sai a kawo hadisai, a kawo kissoshi, a kawo tarihe-tarihe ne yake karantawa ko da yaushe ya samu ilimin sa a wajen. Kama kana yu'abbiru salafuna salih, kamar yadda magabatan mu suke ba da, suke labartawa, suke faɗin wannan kalma. Wa qad kanu la yarawna man fa'ala dhalika mustahiqqan li laqab at-talib al-ilmi ash-shar'i ko li laqab talib al-ilmi. Suna ganin mutumin da yake da wannan sifa bai kamata, la bai cancanci a bashi laƙabin ɗalibi na ilimi ba, wala ahlan, ko ahlinsa ko dangin ilimin, la an yu'ba bi aqwalihi wa ara'i, balantana ma a kula da maganarsa da kuma ra'ayikansa. Wa bidhalika ta'rifu sirra hiqdi Abi Rayya ala ulama. To da bai samu matsayin da yake so samu ba, bai gama ma sakandare ba, bai shiga jami'ar Azhar ba, bai kutsa ya shiga ilimin da yake so ba, sai ya tsani. Shine ma ce zaka san sirri hiqdihi, sirrin hasadar da yake wa malamai da ilimi, saboda bai samu yadda yake so ba. Wa sababu jahilihi, da kuma dalilin da yasa ya zama jahili, al-mukhjal, kuma jahilcin ma ya kasance na abun kunya, bai fahimi nusus, wajen kasa fahimtar nasoshi. Wa sirri jur'ati, da kuma sirrin yadda yake baya jin tsoro, baya jin tsoron kowa, fi ta'rifi aqwalil ulama'i, wajen caccanza maganan malamai, min sahabatin wa tabi'in, daga wannan sahabbai da tabi'awa. Fa man ba'da nan suka zo bayan su, dur'atan, jarumtakar da la yaqdimu alaiha man yakhafu Allah, duk wanda ke jin tsoron Allah ba zai fada ya fada irin wani jarumtakan ba, ya kuskure ya dinga caccanza maganar mutane, maganar malamai, maganar tarihi. Wa ya'lamu ma a'adda Allah lil kadhibin, kuma ya san abin da Allah ya tanadi ga makaryata, min alimin azabi, na daga azaba mai tsanani, wa su'il masiri, da mummunan ƙarshe, to ba zai aikata abin da yake aikata ba. Kai ka ce bai san wannan ayoyi ba, bai san wannan azaba ba, bai san ƙarshen makaryaci ba, kaga ya jahilci komai. Shara minti 2. Na'am. Thumma innahu wasafani bi anni shami. To ka shi Abu Rayya Mahmud da ya ga wannan malamin ya masa ca, ya ruguza shi, ya tona masa asiri, sai ya komo kansa, sai ya ce ai shi wannan malamin Allah nan wanda ya mun naƙadi, ai shamiyun ne, mutumin Sham ne. Kamar da za ka ga ana wata Hausa da Kanawa da Katsinawa, ko da Kanawa da Zazzagawa, waye dan birni, waye ba dan birni ba. To irin wannan abu sai da kowane al'adar wanda bai kamata malamin ilimi ya kawo wannan magana ba, bai kamata malamin ilimi ya kawo wannan adawa da gaba da ake ta da ba, ka kawo ta cikin magana. Yace wasafani bi anni shami wa anna al-hamaqata allati urifa biha qaumi, yani ash-shamiyyin, hiya allati ja'alatni aqifu minhum hadha al-mawqif. Ya wasafa ni ce ni mutumin Sham ne. Yace wa anna al-hamaqata allati urifa biha qaumi, ya ce haukan da aka san mutanen Sham suna da shi tun a da, ita ce ta sanya nake kallon sa da wannan kallon da ne masa da amsar da na bashi. Mana ce wa ana la yahummuni an yasifani bil hamaqa, ya ce ni dan ya wasafta ni da hauka ko rashin hankali, ce wannan bai dame ni ba. Yace fannasu humul ladina yahkumun, ya ce mutane sun za su yi hukunci fi hadha al-mawdu', a wannan mawdu'i. La rajulun mawturun mithlu, ya ce ba mutumin da yake mawtur ba. Me mawtur? Mutum mai tsananin fushi wanda baya karɓar wasa. Akwai wasan da in an gaya maka zaka fushi, kan kana zaune mutum ya dungure kanka ko ya dungure hancinka ko jama'a kunne cikin jama'a, ba kowa zai iya haƙura da wannan ba. Amma akwai abin da magana ce ta ilimi, ba a buƙatar naushi, ba a buƙatar zagi, sai kai zagi, shine mawtur. Walakin alladhi yahummuni, sai dai abin da ya dame ni, an unabbih, na yi nuni zuwa gare shi, ila haqiqati, zuwa ga haqiqa dinu hadha rajul, addinin wannan bawan Allah, alladhi tamakkanat fi qalbihi al-iqlimiyyatu al-baghidha tamakkunan jahiliyan, wanda aka samu al-iqlimiyyatu al-baghidha, wato shine dan ƙasa ko kuma nuna bambancin wato ɗan ƙasashe, al-baghidha, mummunan wannan al'adar, ni ɗan gari kaza ne, ai mu ɗan Abuja ne, ɗan Abuja sun bi Kano, a mu ɗan Kanawa ne, Kanawa sun bi ɗan Kaduna, alal misali. To wannan shine al-iqlimiyya al-baghidha, wacce tamakkanat fi qalbihi tamakkunan jahiliyya, ta samu mafaka da mazauna a cikin zuciyarsa zama na jahilci. To shine abin da damu wannan bawan Allah, daga cikin abin da dame shi, sai ya ga ƙasar su Misra ta fi Sham. To da Misra suka ce mece ce Misra? Suka ce ummud duniya, ƙasar duniya. Yan Najeriya suka ji labari suka ce wa Najeriya abuha. Ko kun ce Misra ummud duniya, to Najeriya shine babanta. To haka za a ta yi, wani ma zai faɗi irin wannan. Wanda aka samu wannan gabar, mun karanta a cikin littafin, gaba ƙiyayya tsakanin Larabci da Farisanci. Ana samu. Aka samu gaba tsakanin Larabci da yaren Turkawa. Da an samu. To Misra tana gani gari ne wanda yake na Fir'auna, ya mulki, ya shahara, ya samu zamani, ilimai kala-kala, suna ganin sun bi ƙasar Sham. To haka mutum mai ilimi ba zai wannan tunani ba. Ba za ka fifita garinka akan garin wani ba. Shine malam zai bashi amsa. Ace falau kana musliman haqqan, inda a ce wannan bawan Allah musulmi ne na haƙiƙa, la'alima anna biladal Islami kullaha watanun wahid. Ada sani cewa ƙasashen musulunci gabaki da duk ƙasa ɗaya ce. Bai kamata ka bambance tsakanin Misra da Sham ba. Ƙasar musulunci ce. Wala khajila min an yatahaddatha an nafsihi bi annahu misri. Yace ai da sai ji kunya yayi magana cewa shi ba misri ne shi. Wa yasifuni bi annani shami, sai ya siffanta ce ni kuma ɗan ƙasar Sham. Ala anna al-haqa'iq al-ilmiyya, da cewa lallai haƙiƙa ta ilimi, la taqbalu min ahli baladin wa tarfudu min ahli baladin akhar. Idan ana magana akan haƙiƙa ta ilimi, ilimi na haƙiƙa, ba a kallon garinka a ƙi karɓar maganarka, ko a kalli garinka a karɓar maganarka dan garinka. Ba a wannan. Ilimin kawai ake buƙata. Yace walau kana min ahli ilm, da a ce Abu Rayya ya kasance daga cikin mazuwa ilimi, la alima kam akhadha al-misriyuna an ash-shamiyin. Da zai bincika ya gani sau nawa nawa ne mutanen Misra suka ɗauki ilimi a wajen mutanen Sham. Washamiyuna anil misriyin, sau nawa nawa kuma mutanen Sham suka ɗauki ilimi suka zo ƙasar Misra suka ɗauki ilimin. Wal misriyuna washamiyuna anil iraqiyin, mutanen Misra da mutanen Sham duk suka ɗunguma suka tafi ƙasar Iraq suka ɗauko ilimi. Sau nawa aka yi wannan? Kamar da za ka ga ma muna da irin wannan, ka je biyu ke ka gani sai ga 'yan garuruwa daban-daban sun zo ɗauka. Sai ka je wani gari can ko Katsina ko wani, sai ga 'yan garinka a can. Ka zo ka raka wani biyu ke, sai ga akwai 'yan garin can da kake karatu su ma sun zo garin karatu, kai ka tafi can. Duk ana wannan. Kace wa haula'i jami'an, kaga wa'annan gabaki ɗansu min ulama'il aqtari al-islamiyyah al-ukhra. Duk sun ɗauka ne an ulama'il aqtar al-islamiyyah al-ukhra, sun ɗauki ilimin daga wajen malamai na ƙasashen duniyar musulunci, garuruwa daban-daban. Wa ma ta'ammaduhu hadha ar-rajul min wasf ash-shamin, ya ce amma yadda mutumin nan yayi da gangan dan ya wasafta ya aibanta wani abu na ƙasar Sham, ai me yake nufi da Sham? Ai sukana Suriya wa Lubnan wa Falastin wa Urdun, su yake nufi. Bisilahi al-arabi al-qadim, da istilahi lafazin da ake amfani da shi tunda, bisilahi al-misri, da kuma istilahi na Misra na zamani.
To dai tashi zagi na biyu sai ya ɗauki sunan da ake amfani Sham, Shamiyun, Shamiyuna, istilahi ne tsoho, yanzu ba a kira mutum Sham. Yanzu garin wani gari ne, imma Urdun, Urduni, ko Falastin, Falastini, ko Suri, ɗan Suriya kenan. Sai wasafta su da lissafi na da da siffantawa ta da, amma da ya zo ƙasar Misra sai amfani da lissafi ko nasabtawa na Misra na zamani, ya ce Misri. Bil hamqati, saboda hauka. Dalilun akhar, wani dalili ne ala riqqati din hadha rajul, sirantuwa na fahimtar addini ta wannan, wato iliminsa na addini ma siriri ne, bashi da ƙarfi. Wa hiqduhu, da hasadarsa, wa itharatihi min jadid, da kuma yadda yake bayyana ta da rikici bayan ya sake kawowa, ma tarakatuhu alfitan addamiga ko addamiya fi sadr al-islam, yadda fitina wacce take mai hada mai zubar da jinan na ta fito a cikin farkon musulunci, min athari tajawuzat al-aqaid ila al-adab, wanda wannan saɓani da rikici na fitina ya tsallake aqaid ya tafi hal adab, zamantakewa da mu'amalolin jama'a. Faja'alat kutubul adab, sai littattafan adabi, tatfahu, tana cika, bin nawadir, da kissoshi masu ban mamaki, an hamaqati ahli Sham, suna ba da labarin haukan mutanen ƙasar Sham, wa sha'bi ahli Iraq, da kuma mutanen ƙasar Iraq. Thumma imtala'at, sannan wannan littattafai suka cika. Yace fara'aina al-Mutanabbi, muga Mutanabbi yahju ahli Misr, yana kai farmaki zuwa ga mutanen Misra, fi qasidatihi, a cikin waƙarsa mashhura wacce ta shahara. Wa tatawwarat, irin wannan batu da izgilanci da zagin ƙasa da ƙasa ya samu ci gaba fil usul mutaakhira, a zamani na ƙarshe ƙarshe, ila an yahju ala kulli baladin jirana, sai kowane ɗan gari ya zage makwabcinsa. Kowane ɗan gari, ɗan Kano misali ya aibanta ɗan Kaduna, ɗan Kaduna ya aibanta ɗan Kano, ɗan Bauchi ya aibanta ɗan Yobe misali haka. Yace falyatabir alqari'u, lalle makaranci ya ɗauki ilimi a nan, ila ayi haddin balaga hiktu hadha rajul, kalli irin isa matuƙa da hakimci da makirci da kuma tsana da wannan bawan Allah tunaninsa na hasada ya kai, wa bada'at lisanihi, da lalacewar lafazukan bakinsa da mugun bakinsa, ma annahu yadda'i al-iltizam, bacin a cikin tafansa na farko yayi yana da'awar iltizami, lalle yana nan a tsaye akan al-mantiq al-ilmi, magana ta ilimi ta hankali, wal bahth al-manhaji, da ko bincike wanda yake ya dace da manhaja ta tsari na ilimi na zamani. Tayyib, annan za mu tsaya insha Allah. Zamu je yadda malam ya ƙara shi da wannan bawan Allah wanda ya babba shi amsa akan maganarsa. Ta yiwu idan da lokaci sati mai zuwa mu kammala, tun ina jin muna da shafuka guda uku suka rage insha Allah. Daga nan kuma sai mu ga yadda za a yi idan za mu yi ƙoƙari mu yi photocopy ɗin wannan littafin. Duk wanda ke buƙata a online ya samu Malam Siraj zai ba shi littafin. To kuma za mu yi ƙoƙari mu yi photocopy ko mu dinga peji 20 20 ko 30 30 insha Allah. Mu yi ƙoƙari mu yi guda 10, wanda ya zo in ya gama ya ajiye na masallaci insha Allah. Idan in ya an ƙare kuma a sake wannan. Idan kuma akwai shi a cikin kasuwa, wani ya bincika mana. An binciko? Babu ko? To tunda babu sai mu ƙoƙari mu photocopy insha Allah. Za mu tsaya ne insha Allah, inda akwai tambaya da ko bi sai a yi.